Wannan kada ya ishe ka, amma Bani Isra'ila suka bijire, suka koma azzalumai. Ka kalli abin da suke yi a Gaza. Sun gama rushe Gaza gaba ɗaya, sun gama kashe yara da manya. Asibiti za su je, asibitin yara, su jeho bom, cluster bomb, wanda in an jeho a ƙarƙashin ƙasa ma sai ya yi ƙafa kamar 50, zai kashe komai. Asibitin ƙananan yara sun yi, asibitin taɓaɓɓu sun yi, asibitin naƙasassu, asibitin mata na masu haihuwa sun yi. To wani abu zaka ce wani Isra'ila wanda duk yake ganin akwai wani abu na natsuwa ko na daidaituwa da Bani Isra'ila, bai san Bani Isra'ila ba. Shi ya sanya Allah ya yi maganin su yanzu da mutanen Iran. Allah ya ƙara musu nasara akan waɗannan Yahudawan azzaluman Bani Isra'ila. Allah ya ƙara ba Jamhuriyar Musulunci nasara akan Amerika da ƙawayenta da duk wanda suke goyon bayanta. Muna godiya ga Allah. Shekaran jiya sun kai hari inda sojojin Amerika suke da jiragen su wannan F-16. Su Jamhuriyar Musulunci sun ba da sanarwar sun kashe sojojin Amerika da dama, sun ƙona jiragen yaƙin su guda uku. Amerika ta ce ƙarya ne, amma sai wani daga cikin wanda ake hira da shi, wanda yake security expert ne, ana cewa to me zaka ce akan maganar Iran da ta ce ta ɓata jiragen yaƙin ku har guda uku? Sun ce ƙarya ne ɗazu, amma shi wurin magana sai ya kuskure, sai ya ce ai wannan magana da suke cewa sun jiragen yaƙin mu guda 30 a gurin sun ɓata, to jiragen yaƙin mu da suka ɓata, ai jiragen yaƙin mu a gurin guda 18 ne, ba guda 30 ba. Su uku ma suka ce, amma shi sai ji kamar 30 aka ce. Sai ce jiragen da suke cewa sun ɓata, ai jiragen yaƙin mu a gurin 18 ne, ba 30 ba. Kaga ashe ma su Iran abin da suka faɗa sun bayar da abin da yake da tahqiqi ne akai. Duk abin da suke yanzu, Allah na ta taimakon Jamhuriyar Musulunci ta Iran, tana ta rusa sansanoninsu. Duk yanda suke ganin ƙarfinsu, Allah na ta kunyata su, Allah na ta ba su kunya a idan duniya. To muna roƙon Allah, yanda Allah ya ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, to Allah ya ƙara tabbatarwa akan wannan azalamar ƙasa ta Amerika, alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To Allah madaukakin sarki ce wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawari na, ya ku Bani Isra'ila, ufi bi ahdikum, ni kuma zan cika nawa alƙawarin. Wa iyaya, ni kadai, farhabuna, za ku ji tsoro. In dai kuka tsaya akan haka, to ni kadai fa za ku ji tsoro. Da fa sun tsaya akan wannan, da shi kenan an gama. Wani alkawari ne? Alkawari ɗaya ne, wa iz akhadna misaqa bani Isra'ila, lokacin da muka riki alkawari da Bani Isra'ila, Allah ta'budu illallah, shikenan fa, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Amma suka ce a su ba za su yi wannan ba, su za su bauta ma wannan Allah, duk abin da Allah zai yi. So da haka ne in kaga Bani Isra'ila ko a addu'a, in suka ce wasu na addu'a a addinin su na Judaism, zaka ga abin mamaki. Shi Bani Isra'ila ba zai taɓa wani roƙon Allah, ya Allah ka tausaya min, ka bani kuɗi, ina buƙatar kuɗi, Allah ka bani kuɗi. Allah ka tausaya min, ina buƙatar haihuwa, Allah ka bani ɗa, kamar yadda Annabi Zakariya yi. Washta ala ra'as shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. A su ba za su yi haka ba. Shi Bani Isra'ila yana addu'a, an kaje yana addu'a, zaka ji ya ce Allah ka bani kuɗi, in ka ki bani kuɗi zan cutar da bayanka. Shi wai haka yake ce ma Allah, in ka ki bani kuɗi wallahi zan je in kashe jarirai, in ka ki bani kuɗi, wai shi haka yake ma Allah. Ai shi Bani Isra'ila in zai addu'a zai ma Allah galatsi ne da wani sharadi, in Allah bai yi kaza ba shi zai yi kaza. Yana ganin kaman shi ya isa, astaghfirullah. To Allah madaukakin sarki ya riga ya halakar da su da wannan abin. Su suna ganin komai za su iya yi a duniya. Shi yasa.